من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 14 kenan ko? 14 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Silsilatu A'malul Qulubi, littafin da yake jero mana ibadu, ayyuka na zuciya. Sannan kuma muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana, ko muna cikin ka ibada ta huɗu, shine at-tawakkul. Sannan muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana, al-maqamatu allati zukira fiha at-tawakkul, maqami na ibada. In an ce al-maqamatu, matsayi na ibada, maqami na ibada, inda a wannan gurin saboda muhimmancin tawakkuli sai da Allah ya ambaci tawakkuli, an gane ko, a cikin wannan matsayin na ibadu. To mun yi inda Allah ya ambaci tawakkuli a matsayin ibada, a makami na ibada ma ya ce mu dogara da Allah bayan ya ce mu bauta masa. Sannan ya ce a makami na da'awa, yayin da za mu kira zuwa ga Allah, shi ma mu dogara da Allah a wannan makamin. To za mu tashi makami na uku, shine at-tawakkul fi maqamil hukmi wal qada'i. A lokacin da mu dogara da Allah a makami na yayin da za mu hukunci, za mu yi alƙalanci, shi ma sai an dogara da Allah. Shine ya ce wa maqala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk wani abu da kuka yi saɓani a cikin sa, kowane irin abu ne, to fa hukuncin sa yana ga Allah. Zalikumullahu rabbi. An gane wannan shine ainihin wato Ubangiji. Hakan shi an gane Ubangiji na shine Ubangiji na. Ubangiji subhanahu wata'ala shine abun bautata. Tawakkaltu alaihi tawakkaltu, ga mahallin karatun, gare shi shi kadai na dogara. Wa ilaihi unibu. Kun ga an yi at-taqdim wa ta'khir da ake nuna mana tawakkuli Allah kadai ake wa, ba a dogaro da Allah sannan ka dogara da wani. Sai yasa ya ce alaihi tawakkaltu. Na sha ga muku bai ce tawakkaltu alaihi ba. Akwai bambanci tsakanin larabcin. In ka ce tawakkaltu alaihi, na dogara da shi, to zai yawa ka dogara da wani bayan shi. Amma a larabci in ka ce alaihi tawakkaltu, to shi kadai na dogara da shi. Baka shi na wa ilaihi unibu ma, baka ce unibu ilaihi ba. An gane, zuwa gare shi shi kadai nake komawa. Wa fihi ishara, mala ya ce a nan akwai nuni ila anna alqadiya, cewa alqali aw ila hakima, ko kuma mai yin hukunci, ma dama lal haqqi, mutukar yana kan gaskiya wajen yin hukuncinsa, an gane, to fa inna alaihi an yatawakkala ala Allah, kawai ya dogara da Allah. Dole ne, wajibi ne a kansa ya dogara da Allah, liyu'inahu, dan Allah ya taimakar, alal qada'i, akan yin alƙalancin, bil haqqin, da gaskiya. In dai ka san kan gaskiya kake, to kakka shayin kowa, dogara da Allah, to Allah zai kama ɗauki. In ba haka ba za a gana ma ana ta kama farmaki, tunda kana ɗabbaka gaskiya, kana daidaitawa, kana yin abin da ya kamata, baka cin rashawa, an gane, ba ruwanka da sauraron kowa a zo a nemi alfarma. To mutukar a wannan lokaci da ka san kana yin ainihin alƙalanci da gaskiya, to dogara da Allah, Allah zai taimake ka, Allah zai taimake ka. At-tawakkulu kaga kenan alƙalai sai su kula da dogaro da Allah yayin da za su yi hukunci, mutukar suna kan gaskiya. Ina fata an gane ko. Eh, akwai wani alƙali da na sani yana kamanta daidai gurgudu din, kuma kaga dogaro da Allah din ba irin farmakin da ba a kai ba, ba irin farmakin da ba a kai mar, haka yake ban labari. Ka gane, har cewa ya taba tamtan nan zai haƙura ya daina. Na ce aka dogara da Allah dai. Ire iren ku suna da kyau a ce kun ci gaba da yin alƙalanci, shi ba ya karɓar rashawa ko musu ƙala zarra. Kuma kowaye ya aiko mar da wata alfarma, duk matsayinka zai ce a'a, ka yi haƙuri, zan yi irin yadda na ga ya cancanta in yi. An gane, irin yadda ya kamata. To wallahi kaga Allah yana ta dafa masa da Allah yana taimakon sa albarkacin kamar da aka ce ma fa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah din. Makami na huɗu, at-tawakkulu, dogaro, fi maqamil jihadi, a makami na ibada yayin da za yi ibadar yaƙi, wa qitalil a'da'i, da yaƙar makiya. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa idh gadawta min ahlika, lokacin da kai sammako, an gane, daga cikin iyalanka, tubawwi'ul mu'minina, kana nuna wa mu'minai, maqa'ida lil qitali, inda za su zazzauna, inda za su tsatsaya za a yi yaƙi, yaƙin Badar, yaƙin Uhud kenan. Annabi ya fita daga gidansa, daga cikin Madina, Ya ce to nan za ku tsaya, nan za ku tsaya, nan za ku tsaya. Shine ma'anar da Allah yake ba mu labari. Sai ya ce falya me wallahu sami'un alimun. Allah madaukin sarki mai ji ne kuma masani ne. Idza hamma ta'ifatani minkum, yayin da aka samu wasu jama'u guda biyu daga cikin ku, an tafashala su muku me, an gane ko, su muku kafar ungulu, wato shine su muku me, su janye, su muku tasgaro, an gane, su muku tasgaro. Wallahu waliyuhuma, da ƙarshe Allah ya jibanci lamarinsu, dan sun so an so a yaudare su, a ja hankalinsu, munafukai kenan, su ja hankalinsu su ma su ainihin janye, inda an fito kimanin mutum 1000, ina fata an gane, amma yadda suka janye wajen 300, su munafukan suka zirare suka koma wajen 700. To muminai sun so su ja hankalinsu, amma sai Allah ya jibinci lamarinsu. An gane da kyau ko ba su samu damar janye su ba, amma sun so su janye mumine ma da yawa, tunda munafiki idan ainihin wato yana son ya kawo maka ainihin tasgaro, sai ga yana ƙoƙarin jan hankalinka, kaza ya kamata ai kaza, ya kamata ai kaza, kai ma ya ja hankalinka dan a gudu, wai a dare a bar annabi yan tsirari, a bar sabon annabi yan tsirarin da hali ma duk su janye su, a ce annabi kawai ya tsaya shi kadai ne ma. An gane haka so su yi, amma sai Allah madaukakin sarki ya jibinci lamarin ku. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Dan Allah ba kan magana yaki yake ba, sai Allah ya ce to duk inda za ku yaki ku dogara da Allah. Duk inda za a yi yaki, Allah madaukakin sarki, mu'minai suna dogaro ga Allah ne shi kadai. Sai yasa nan kaga shi ma an yi attak, dan Allah ku rinka lura at-taqdim wa at-ta'khir ko allazi yufidu al-hasra. Wa ala Allahi bai ce falyatawakkalul mu'minuna ala Allahi ba, lalle mu'minai su dogara ga Allah. Kai mu'minai suna dogaro ga Allah ne shi kadai. Faqad amarahum, kalli inda Ubangiji ya umarce su an ya tawakkalu alaihi, da su dogara gare shi, ma annahum, tare da cewa a'addul udda, duk wani kimtsi fa sun yi. Tun daga ce tubawwi'u, an gane, maqa'ida lil qitali, an gane, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida, duk wani kimtsi sun yi mala, an gane, sun yi shiri, sun riga kowa zuwa wajen mala. Amma duk da wannan kimtsin da suka yi, wajen hazul jaisha, sun tanadi runduna, amma duk da shirin da suka yi, li'anna Allah ta'ala huwa Nasiru, Allah madaukakin sarki ai shine mai taimako ko ala wala ghalibu, ai shine mai ba da nasara. Wa qad awdaha zalika bi qawlihi, ya kuma bayyana mana haka da faɗin sa da ya ce in yansurkumullah, idan Allah ya taimake ku, fala ghaliba lakum, babu wanda ya isa ya samu nasara akan ku. Wa in yakhzulkum, idan Allah ya sallama ku, yake taimakon ku, to faman zallazi yansurukum, waye zai taimake ku min badihi, bayan Allah? Sai ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna. Ka daina tunanin dogaro, an gane, rundunarka, kimtsinka, kayan yakinka shi zai baka nasara. Ka dogara da Allah, Allah ne mai taimako din bayan duk ka gama kimtsi din. Ba ce kakkai kimtsi ba, tunda dama ya ce akai ko al-asbabu ko ittikhazul asbabu, mu riƙe asbabi, amma mu dogara da Allah bayan mun gama ainihin kimtsin, bayan mun gama tattali, mun gama kayan yaƙi, to mu dogara da Allah. Allah ne mai ba da nasara, ba ƙarfin mu ba ne, ba kayan yaƙin mu ba ne. To amma duk da haka sai Allah ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, lalle mu'mine su dogara da Allah shi kadai. Domin fallahu, Allah madaukakin sarki, huwan Nasiru, shine mai taimako fi halin da'afi, a yayin da muka tsinci kanmu cikin rauni. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku. Idza hamma qaumun, yayin da wasu mutane suka himmantu, an yabsutu ilaikum aydiyahum, su shimfido hannayensu zuwa gare ku, fa kaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya tsare hannayen nan nasu daga gare ku. A yaƙin Uhud ne dai, a yaƙin Uhud ne. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna, lalle mu'mine su dogara da Allah shi kadai, sai Allah ya kawo musu nasara. Kafirai sun so su ainihin ta'addanci, shine lokacin da kaga suka ainihin tafi ɗin nan kamar suka dawo ko sun so su karkashe mu'mine, malam Allah ne ya takaita. An gane, suka kashe 70, suka rugurguza wajen 70. To ai shine irin yadda Allah ne ya kawo ɗauki ya dai fatattake su, amma ba don haka ba da an kashe sabon annabi da yawa. An gane, inda a nan annabi sallallahu alaihi wasallama shi kansa sai da ya suma. To duk dai shine Allah yake gaya wa sabbai irin ni'imar da ya mana, irin baiwar da ya mana, sakamakon kafirai sun ɗauko sun zo sun sa hannunsu sun fara ragargazar musulmai, Allah ya tsare. An gane, Allah ya samu razani da firgici da tsoro, suka dai gudu, duk da cewa sai sa a yaƙin ma mu'mine ne suka yi nasara, tunda kafiran guduwa suka yi, duk da an ragargaji mu'mina.
Kama annahu huwa Nasiru, kamar yadda Allah shine mai taimako yayin da ba ku da komai din, shine da yake ba mu labari, idza hamma qaumun an yabsudu ilaykum, ba ku da ƙarfi, sun so su ragargaje ku, Allah ya kawo ɗauki ya dafa muku. To kuma sai kama huwa Nasiru, kamar yadda Allah shine mai ba da taimako, mai ba da nasara fi halil quwwa, yayin da ka samu ma ƙarfin, kuke da yawa din, an gane, yayin da ba ku da yawa a yaƙin Badar, ni na taimake ku. Yayin da ba ku da yawa a yaƙin ainihin wato Uhud, ni na taimake ku, in ji Allah. Kuna cikin halin rauni, to yayin da kuke da ƙarfin ma, shine lokacin yaƙin Hunainu, ni nake kawo agajin. Da yayin halin rauni da halin ƙarfi, babu wani mai taimakon ka sai Allah. Kakka dogara kuma da kanka, dogara da Allah. Wa yawma Hunainin, Allah ya ce ku tana ranar yaƙin Hunainu, idza ajabatkum kasratukum, kaji ba da kuke ganin kuna da yawa, kuna da yawa, yawan ku ya kayatar da ku, yawan ku ya rinka burge ku. Falam tuguna ankum shay'a, amma wannan lokacin ma ni nake taimakon ku, na nuna muku ni ne mai taimako, ba yawa ba ne. Tunda duk yawan nan na sabon annabi sai suka gigita, sai suka razana, sai ga kafirai sun tarwatsa su, suna gudu, kuna gudu kafirai ma, ga musulmai suna gudu malam, tsirari aka barwa annabi. Anan ma Allah ya kawo sai yasa da yawan ku ni ne mai taimakon ku, da rashin yawan ku ni ne mai taimakon ku. Me ya kamata mumini yayi? Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna. In kuka wannan dogaran sai ga Allah ya taimake ku, amma kar ku dogara da ƙarfin ku. Kaga ai ƙarfin su suka dogara da shi. Yau kuma a yau dai ba za a ci nasara da mu dan yawa ba, ai haka suka ce. Sai Allah ya nuna musu ba haka ba ne. Wannan ainihin wato me wannan alfaharin da suka yi, wannan jiji da kan da suka yi, yau ba za a samu nasara akan mu dan yawa ba. Sai Allah ya nuna musu a'a, ni ne mai ƙarfi, ni ne mai ba da nasara, da yawan ku da rashin yawan ku ne aka tarwatsa su kuwa. Wa fi qissati Musa, haka na a kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, qala ta'ala, Allah ya ce qalu ya Musa, sun ce ya Annabi Musa, inna fiha qauman jabbarina, wannan gari da kace mu shiga, to a cikin wannan gari akwai mutane masu tsananin ƙarfi, masu tsananin girman kai. Wa inna lan nadkhulaha, ba za mu iya shiga ba dan akwai jabbirai masu tsananin ƙarfi, hatta ya kharju minha, har sai sun fice. Fa in ya kharju minha, idan sun fita daga ciki, fa inna dakhiluna, za mu shiga. Qala rajulani, sai wasu mutane guda biyu suka saita su, min allazina yakhafuna, an gane daga cikin waɗanda suke tsoron Ubangiji, an'ama Allahu alaihima, daga cikin waɗanda Allah ya musu ni'ima, sai ya ce, sai suka ce udkhulu alaihimul baba, ku shiga, ku shiga ta ƙofar da aka ce ku shiga. Fa idza dakhaltumuhu, idan kuka shiga, fa innakum ghalibuna, ku dogara da Allah za ku yi nasara. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Ku kalla, sai aka nuna kawai yaƙi dai ma in za a yi a ringa dogaro da Allah. Ya ce ku dogara da Allah in dai ku mu'mine ne, kar ku damu da ƙarfin su, duk ƙarfin su Allah shine, kar ku kuma damu da raunin ku, kuma kar ku tsorata ku razana da ƙarfin su, kar ku ainihin gigita ku razana da raunin ku. Allah madaukakin sarki shine mai ƙarfi. Ku dai fa alallahi, ko an gane, wa alallahi fatawakkalu, ku dogara da Allah shi kadai in kuntum mu'minina. Dan Allah ku ringa ganewa, Allah ya ƙara ganar da mu. Makami na biyar ya ce at-tawakkulu ala Allah, dogaro ga Allah fi maqami silmi, a yayin da za a yi sulhu ma, a makami na sulhu ma a dogara da Allah, yayin da ba yaƙin za a yi ba, sulhu za a yi, a dogara da Allah, sai Allah ya shiga cikin sulhu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa in janahu lis-silmi, an gane, idan suka karkato ga sulhu, fajnah laha, ka karkata, duk wanda ya karkato zuwa sulhu a karkata, ba a kafe a ce ba za a yi ba. Wa tawakkal ala Allah, kaji ko ga makamin nan ko, ka dogara da Allah. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah. Inna Allah huwa as-sami'ul alim, Allah shine mai ji kuma shine masani. Wa qad yastaghribu ba'd an-nasi, wasu daga cikin mutane sukan mamaki min at-tawakkul fi hadha al-maqami, me kuma ya jawo ai tawakkuli a wannan matsayi lokacin da aka ce sulhu ne, sulhu kuma abu ne na zaman lafiya ko, kuma su suka nemi ma a yi sulhun, zaman lafiya ne kwanciya, amma aka ce a dogara da Allah a makamin sulhu. Ya ce wasu mutanen sai su mamaki, me yasa aka ce, me yasa aka yi wannan maganar ba'da wad'il harbi, bayan an tsaye da yaƙi, an gane, auzaraha, ba'da wad'il harbi auzaraha, bayan yaƙi ya ainihin ajiye duk wani makamansa, wa kaffa aidil adai, bayan hannayen kafirai sun kame, anil muslimina, daga musulmai. Wani mutumin musulmi zai iya cewa ma fa'idatu tawakkuli ne, ma fa'ida kuma tawakkuli a nan wajen, bayan yaƙin nan su da kansu kafiran su suka nemi fa a tsaye da yaƙi, su suka nemi a yi sulhu, to kuma ina wani buƙatuwa, ina fa'ida a ce kuma a nan ma sai an dogara da Allah? Wani zai iya faɗar haka.
Sai ya ce tazaharu fa'idatu tawakkuli. Malam, fa'idar tawakkuli za ta bayyana ne shi ma fi mazahira, ai tana bayyana ne a mabayyana kafiratin, masu yawa. Fa'idar sulhu, ai fa'idar sulhu malam tana bayyana a gurare da yawa. Minaha, mun ga fa'idar sulhu inda ta bayyana, ma hasala, abin da ya faru ba da gazawatul Hudaybiyya, bayan yaƙin Hudaybiyya, haisu janaha ahlu Quraishin, yayin da mutanen Qurayshawa suka karkato lissilmi akan ainihin sulhu. Fa ahadahum annabiyyu, annabi kuma ya musu alƙawari ala zalika akan sulhun. Wa bi sababi tawakkuli, sababin dogaro ala Allah, ga Allah, fi hadha sulhi, a wannan sulhun, wasilmi, da zaman lafiya, dakhala fil islam al kathir. Ba shine dogaron ga Allah ne, ai an samu mafi yawa, wal kathiru min ahli al jazira, mafi yawa daga cikin mazuwa mazauna ahalin ƙasar Larabawa gaba ɗaya an samu sun shiga musulunci. Dogaro da Allah ne da kai ga sulhun. Su sulhun ai ba sai tunanin haka ba, kafirai ba sai tunanin wannan sulhun in an yi ba, an gane za a samu mutane da dama su yi ga musulunci, da ba su yi ba. Amma sai zamo ba yaƙi ba fafatawa, albarkacin dogaro da Allah. Kaji fa'idarsa ko? Albarkacin dogaro da Allah akan wannan sulhun da aka yi. Wa kana zalika, sai wannan sulhun ya zamo bi masabatil fatahi alal muslimina, kamar wani buɗe ne ga musulmai. Sai kowane ɓangare ba tare da an je an yaƙe su ba, mafi yawan ƙasashen Laraba ya annabi ya yaƙe su ba, zuwa suka yi suka miƙo kai kawai, duk suka musulunta. Albarkacin me? Albarkacin sulhun can, albarkacin kuma dogaro da aka yi da Allah a sulhun. Ka ji fa'idar dogaro da aka ce a yi a sulhun kenan. Duk abin da ka dogara da Allah, sai Allah ya kawo ma wata fa'ida, sai Allah ya kawo ma wani buɗe a baya na musamman. Allah ka datar da mu. Malam ya ce al'amru bi tawakkuli. Na shida, ga inda kuma aka ƙara yin umarni da ai tawakkuli fi maqamil mashurati, a matsayin shawara ma. A lokacin da kuka zauna za ku yi shawara ma, aka ce ku dogara da Allah bayan kun yi shawarar ko kafin ku yi shawarar, ka dogara da Allah ma. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fa bima rahmatin min Allah, albarkacin rahmar Allah, albarkacin ainihin tausayi na Allah, linta lahum, tausaya musu kai ma. Walau kunta faddan ghalizal qalbi, da ka zamo mai kaushin rai, mai kaushin ɗabi'a, lam faddu min hawlika, duk da sun dare daga kusa da kai. Fa'afu anhum, ka ringa musu afuwa, wastaghfir lahum, ka ringa nema musu gafara a wajen Allah, wa shawirhum fil amri, ka ringa shawartar su a cikin al'amari na rayuwa, banda al'amari na addini. Al'amari na addini ba ya umarci annabi ya shawarce mu ba, dan abu ne wanda zartacce, umarni ne na Allah, wahayi ne. Abinda an gane bai bayyana ba ne na al'amarin duniya, wani lamari bai bayyana ba, amma duk abin da ya bayyana gare ka, ko ya bayyana na gaskiya ko na Alkur'ani nassi ko hadisi, ba a neman shawara a kai. Abin da Alkur'ani bai bayyana ba, hadisin annabi bai bayyana ba, lamari ne na duniya kuma bayanin hukuncinsa bai bayyana ba, sai ka tara masu hankali, masu nutsuwa, abokan ka mai shawara kan al'amarin. Amma nassi ya bayyana ga yadda ya ce a yi, nassi ya bayyana na Qur'ani ga yadda ya ce a yi, ba a neman shawara a nan, sai ne taimakon Allah a zartar da al'amarin. Dan Allah kuna ganewa? Wa shawuruhum fil amri. Fa idza azamta, yayin da ka kulla niyyar aikata abin, fa tawakkal ala Allah. Gashi ga mahallin kai shawarar, za ku zartar da shawarar. Yayin da za ka zartar da shawarar, to ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilina, Allah yana son masu dogaro gare shi a dukkan al'amura, a dukkan al'amura ma Allah yana son masu dogaro da shi. Allahumma ja'alna minal mutawakkilina, Allahumma ja'alna minal mutawakkilina. Fa fil aya, malam ya ce a wannan aya isharatun, akwai nuni ila annal mashura, akan cewa ita kanta shawara min babil akhdh bil asbabi. Shawara ai babi ne na riko da sababi, tana daidai da riko da sababi. Malam, me Allah me shawara ne akan abu kaza, akan abu kaza, wani al'amarin ka na rayuwa, ita kanta in ka nemi shawarar ka yi riko da sababi. Wa amma sababu la haqiqi, amma kuma sababi na haqiqa, lita haqiqil muradi, wajen tabbatar da wannan al'amari, inda al'azami ala al'amri, yayin da ka kulla niyyar kuma zaka aiwatar da al'amarin, to me ya sababi na haqiqa? Huwa tawakkul ala Allah. Shawara sababi ce, to kuma yayin da aka tashi za a zartar da shawarar, to lamarin da zai taimaka ma kuma dogaro da Allah. At-tawakkul ala Allah, ka dogara da Allah, sai ga shawara ta tabbata, sai ga al'amara yana tabbata. Wanzur, kai nazari mana, ila al-uzama'i, zuwa manya-manyan mutane.
Wa sahabil manasibir raqiya, kai nazari mana ga ma'abota ainihin wato matsayi masu ɗaukaka, matsayi matsayi na ɗaukaka, irin su shugabannin ƙasa, an gane, irin su gwamnoni, irin waɗanda suke da kima ne da daraja. Kaifa ya jama'u shakhsu minhum mi'atil mustasharina wal hubara ya haulahu. Ka lura mana yadda yake tara dubunnan mutane, ɗaruruwan mutane wanda zai rinka shawara da su. Ga duk wani gwamna, duk wani shugaban ƙasa sai ya naɗa masu shawara kala kala, ko ba haka ba ne? Masu shawara kala kala. Yanzu ina jin majalisar shugaban ƙasa, ina jin yan majalisu wajen ɗaruruwa ne. Duk ba abokan shawara ba ne da za a zauna yi da su, sadat da ref da ake cewa ko wajen ɗaruruwa ne. Ko ka kalle yadda suke tara ɗaruruwan mutane, wal hubara'in, ɗaruruwan gogaggun mutane da suka waye a duniya, haulahu, a kusa da su. Saboda me? Fayushiruna alaihi, kawai su ringa ba shi shawara, bi adil ara'i, da ɗaya daga cikin wasu ra'ayyuka, ɗaya daga cikin ra'ayi ne ko wani ra'ayi ƙwaya ɗaya, amma akan wannan ra'ayin ƙwaya ɗaya sai a samu mashawarta da masu ainihin hubara. Duk shugabanni haka suke, sai sun nemi abokan shawara, ɗaruruwa suke nadawa. Sun mai ta bayyana lahu ba'da al-akhdh bi ara'ihim, sannan bayan yayi riko da waɗannan ra'ayikan nasu, annahum kanu mukhti'ina, sai kuma waye gari duk kuskure suka yi. Duk shawarar da suka bashi malam ba dace ba. Saboda me? Saboda suna dogaro da shawarar ne, ba dogaro suke da Allah ba. Sabanin umarnin da Allah ya ba annabi. Annabi a matsayinsa na azim, a matsayinsa na shugaban ƙasa, a matsayinsa na shugaban kowa, a matsayinsa na annabin Allah, sai Allah ya ce ka tara al'ummar kai shawara da su, ka dogara da Allah. In yi shawara da su ya dogara da Allah, sai ga an dace. Amma ka kalli uzama'u, masu manya-manyan shugabanni za su tara masu shawara ɗaruruwa, an gane ko, duk a tattara kowa ya kawo shawarwari masu kaifin ƙwaƙwalwa fa ya ce, amma saboda rashin dogaro da Allah ya gaba dace ba. Sai an gabatar da shawara, sai ga dukkan su gaba ɗaya sun yi kuskure, ba wanda ya ba da shawara ta gaske. Ka san sirrin da ba dace ba? Rashin dogaro da Allah. Shine abin da malami yake so ya nuna mana. Jama'a, da Allah kuna gane karatun da kyau? Fala budda min at-tawakkuli, ka gani, ashe dole sai an rinka yin dogaro ala Allah, ga Allah, ba'da al-akhdh bil mashwarati wal asbabi, bayan an yi riko da shawara, bayan an yi riko da sababin. Yasa ga duk shugabannin nan musulma ba sa dacewa. Dogaro ake da waɗannan masu shawara, suna da ƙwaƙwalwa, suna da nazari, intelligence ne, da an gayyato su duk su zo su ba da shawara, ga har yanzu ƙasar ta ƙi daidaituwa. Ko tsaro ne, a zo a tattaru a cinye kuɗinmu, an gane, na shawarwarin, ko ba haka ba ne? Ko miliyoyin kuɗi kurin saboda zama ɗaya da za su yi na shawara, da a gama, ya za a bullowa harkar tsaro, ya za a bullowa tattalin arziki, ya lalace, ya yi menene, haka za su watse dukkan su fanko ne zuciyarsu, ba wanda ya dogaro da Allah. Kai shi kansa shugaban ƙasar da ya dogara da Allah a karɓar mulkin da ya da an dace. Na nan zai ma da girman Allah da an dace. An gane da kyau, duk wani daga cikin sababai da nazari, an gane, saboda akasari kurin a'a ga sanan dai jahilai ne kawai, ba tauhidi, ba a je makarantar tauhidi ba, ba a je makarantar fiqhun addinin Allah ba, ba a je makarantar hadisan annabi ba. Ina fata an gane da kyau ko. Kaga malam, dole a sha wahala. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Sai yasa ku tsananta da addu'a. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Bayan ka Allah, mu'mini Allah, masu koma zuwa gare ka. Wallahi a cikin takaitaccen lokaci, wallahi da gaske nake gaya muku, a cikin takaitaccen lokaci muka samu bawan Allah na gari, mai tsoron Allah, mai daga hannu ya koma zuwa ga Allah, a takaitaccen kankanin lokaci Allah zai rore al'amura. Wallahi Allah zai warware komai da kuka sani na al'amura, sai ya kasa ta daidaita. Mun dogara da kanmu ne, wayanmu, dabarunmu, ƙarfinmu, intelligence ɗinmu da komai namu, sai Allah ya sallama mu. Gashi nan ku har abada ba warwarwa, sai ƙara dannawa. Allah ka tsare. Yasa wannan babi yana da muhimmanci, kowa ya san wannan karatu. Shugabanni ne, talakawa ne, mata ne, maza ne, kowa ana buƙatar da ya dogara da Allah a cikin al'amuransa, sai ga yana dacewa. Kankani ne dogaran nan kawai ana sakawa a ciki, sai ga Allah ya buɗe al'amura. Amma duk kwakwalwarku Allah ba zai buɗe ba. Na bakwai, matsayi na bakwai, at-tawakkul ala Allah, kai dogaro da Allah ma fi maqami ɗalibin rizqi, a matsayin da zaka nemi arziki ma. In zaka nemi arziki ma, ka dogara da Allah. Yanzu yanzu nan sai ga Allah ya datar da kai. Qala ta'ala, Allah ya ce wa may yattaqillaha, wanda duk ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makhrajan, sai ga Allah ya sanya man mafita. Ita ce gashi nan abin da yake bayani kenan. Mu ji tsoron Allah ku gani, wa yarzuquhu, sai kaga Allah ya azurta shi min haythu la yahtasibu, ta inda bai zata bai tsammani ba. Wa man yatawakkal ala Allah, gashi nan, gashi nan, wanda duk ya dogara da Allah akan neman arziki, fa huwa hasbuhu, Shine wanda ya isar masa, Allah zai isar masa. Inna Allaha baligu amrihi, Allah shine mai isar da al'amarinka. An gane? Kuma qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadaran, komai da ka sani Allah ya sanya yana da lokaci. Akwai gwargwadon yadda ya sanya min lokacinsa, in lokacin nan bai ba za a samu ba. An gane? Komai da ka sani dogara da Allah a neman arziki. Wa an ibn Mas'udin, an karbo daga Abdullahi dan Mas'udin, annahu qala, ya ce inna akbar ayatin, ayat da tafi kowace aya girma, fi kitabillahi, a littafin Allah, tafawidan, wajen miƙa wuya zuwa ga Allah, shine tafawidan. Ba wata aya, an gane, mafi girma a cikin Alƙur'ani da ta nusatar da mu wajen miƙa wuya zuwa ga Allah, qauluhu ta'ala, ita ce faɗin Allah madaukin sarki da Allah ya ce wa may yattaqillaha, wanda duk yake jin tsoron Allah, ya ji Allahu makharajan, ka riƙe ta, ka aiwatar da ita. Ba wuridin ta yake ba, ya alakanta ma wuridin ta wai zaka yi arziki. Sirrin da yake cikin ta zaka riƙa a zuciyarka kawai, shikenan. An gane ko an gane ko so ɗaya ba ya kaja ta ba, sai Allah ya ma arziki. Amma sai a ce ka je Allah kanta ma ta ya kai dubu zaka yi arziki. Kai ta karanta ta wa may yattaqillaha ya ji Allahu makharajan, kai ta wuridin ta, malam, ba wuridin ta ake yi ba. Ma'anonin cikin ta zaka ɗauka, ka yarda da shi, ka soka a zuciyarka, ka yi da gaske ka gani. Na babban wani wuri da zaka wallahi a ranar, a take a nan, a wannan ranar, a daidai lokacin za ga Allah ya kama mafita. An gane? Na rantse da Allah, ka ɗauki sirrin tsoron Allah ka gani. Gashi nan ya ji Allahu, ka'ida ce fa, sharaɗi ne fa. Cika sharaɗin ka ga in ba Allah zai cika, in baka ga sharaɗin bai cika ba daga gare ka ne. Dan ya ce wa man yattaqillaha, sai ya ce me? Kaga ba sharaɗi ba ne, ba mance ba. A sharɗiya yaj'al jawabu sharɗi, Allah zai sanya ma makharajan lahu wa yarzuquhu, zai arzurta ka min haythu la yahtasibu. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Wa an Jabirin, an karbo daga Jabir radiyallahu anhu kale ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce inna nafsan, duk wata lumfashiya da ka sani, lan ta mutu, ba za ta mutu ba, hatta tastawfi rizqaha, wallahi ta cinye arzikinta kaf. Billahi ko makwalwa ɗaya ce ta ruwa in an baka sai ka ganin ta shiga ta zauna, amma Allah an ba arzikin ka ba ne sai ya dawo. Za ka ga mamaci sanda zai mutu ya gaji ya ce a dan bashi abu kaza, yana kurba sannan zai mutu. Shine ƙarshen arzikinsa. Komai da ya rubuta a Lauhil Mahfuz na arzikinka, me na damuwa to? Wa in abada anaha, wallahi ko da kaga arzikin naka yayi jinkiri, wallahi zai zo. Ba wata lumfashiya da za ta mutu sai Allah ya cika mata arzikinta, ko da arzikin ya jinkiri. Jinkiri ne kawai, lokaci ne bai ba. Wa ina ba da anaha, ko da arzikin yayi jinkiri. Dan haka fattaqullah, ku tsoron Allah, yau ga arzikin yana zuwa. Ba sai ka saba Allah zaka samu arziki ba kenan. Shine abin da karatun yake nufi. Fattaqullah kawai, ba Allah sirfan, ba ya ka takura wajen fafutukan nema ba. Wa ajmilu fi dalabi, in zaka nema ka yi sannu sannu. Wa ajmilu, ku yi sannu sannu fi dalabi, ka ringa neman arziki wurjanjan ainihin ta kawai ina yan za mu ga ba zama, a buga nan, a buga nan, a cuci wannan, a zalunci wannan, a yaudar wannan, a yi wa wannan ƙarya, a makirci wannan, ta ko'ina wai sai arziki kuma ba zai ba. Ba albarka, na rantsa da Allah ba zai ba wallahi. Ga shi wurjanjan, an gane, rana guda Allah ya kawo wani bala'i ya tafi da ita, kuma zunubin yana nan a kanka. Gobara ta zo ta cinye, zunubin yana nan a kanka, tunda ta tattara ta hanyar zunubi za a ce a zama maka fara. An gane, ɗanɗana aka fara yi, so mun taɓa aka fara yi. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Khudhu ma halla, annabi ya ce ku riƙe abin da ya halatta. Da arzikin da zaka nema ka riƙe abin da ya halatta. Wada'u ma haruma, ku bar neman abin da ya haramta. Kar ka yadda ka nemi arzikin da ka karɓa arzikin da ainihin na haramun ne. Da abin da zaka riƙa na arzikin da ka nema, ka riƙe halali. An gane, ka guji haramun, shi ne ka zauna lafiya. Matsayi na takwas, at-tawakkul fi maqamil Uhud wal mawasiqi. Alƙawari, an gane, a matsayi na alƙawari, yayin da za ku yi alƙawari, an gane, al'uhud wal mawathiq, aka kulla yarjejeniya, aka kulla alƙawari, a dogara da Allah. At-tawakkul, a dogara da Allah, fi maqamil uhudi, a matsayi na alƙawarurruka, wal mawathiqi, da kulla wata yarjejeniya mai ƙarfi. In an kulla ta dogara da Allah, sai Allah ya kawo nasara. Akhbar Allah, Allah ya ba mu labari, an Yaquba, ga annabinsa Yaqubu alaihi salam, annahu tawakkala ala Allah, ya dogara da Allah, inda ma qala lahu auladuhu, yayin da ƴaƴayensa suka ce da shi, fa arsil ma'ana akhana, ka yala dan uwan mu fita da shi, ka saki dan uwan mu a daina tsare shi, ya abati, ya baban mu, Ka ƙyale mu fita da shi farautar nan, an gane, kiwon nan da muka saba fita. Faqala lahum, sai ya ce da su, lan ursilahu ma'akum, ba zan ƙyale shi ya fita tare da ku ba, hatta tu'tuni mawthiqan min Allah, sai kun zo min da wata alƙawari gamsashe, alƙawari kullalle daga Allah tsakanina da ni da ku. Ya alƙawarin? La tatunna ni bihi. Kaji malam, hadda jaddada karfafawa. Sai kun min yarjejeniya da alƙawari da rantsuwa tsakaninku da Allah, za ku dawo min da shi. Amma fa an gane ko, za ku dawo min da shi, illa an yuhada bikum, in dai ban ga kun dawo da shi bai, sai dai in gaba ɗayan ku kuka mutu. Amma shi kaɗai a ce ya mutu ko kun dawo, ƙarya kuke. Sai kun ɗau alƙawarin ba za mu ƙyale wani abu ya taɓa shi ba, sai dai idan mu gaba ɗaya muka mutu. Shine an yuhada bikum. Falamma atauhu mawsiqahum, lokacin da suka zo da yarjejeniyar da alƙawarin, me ya ce? Yace qala Allahu ala ma naqulu wakilun. Qala, sai ya ce Allahu Allah to shine wakilun. Ba dogaro da Allah ba ne, mun dogara da shi, shine wanda muka dogara da shi, ala ma naqulu, akan wannan yarjejeniyar da muka da ni da ku. Kaga a matsayin alƙawari ma an kun yi, to kusa Allah a ciki, ku ce to mun dogara da Allah akan wannan alƙawarin da muka yi. Haka ba annabi Yaqub ya ce. Wala mawthiqu huwa al-uhud wal aymanul mughallaba. Abinda yake nufi da mawthiqu shine alƙawari da rantsuwa mai ƙarfi. Ka ce wallahi tallahi, rantsuwa ce malam, na rantse da girman Allah, wannan Allah ma alƙawarin za mu dawo ma da shi lafiya. Shine abin da ake nufi da mawthiqu. Wa qala, sai ya ce, ya bani, ya ku ƴaƴayena, la tadkhulu min babin wahidin, kada ku shiga ta ƙofa ƙwaya ɗaya, wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Idan za ku shiga Misra, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. An ce saboda me? Na gansu yara ne samari zarata, a gansu sun shigo ta ƙofa ɗaya wajen guda 10. Ce kai kai kai, kaga waɗansu yara zarata lafiyayyu masu ƙarfi haka, lafiyayyu. Shikenan sai ido ya kama su, sai idaniya, sai kan mun ido ya kama. Sai ya ce ku shiga ƙofa daban-daban, ba wanda ya san sun shigo. Amma duk inda a gansu da yawa sai ido ya hau kai. Amma ƙwaya ɗaya ya shigo ta wata ƙofa, wa ya san da shi ya shigo? Waccan ƙofar ƙwaya ɗaya ya shigo, ƙofofi guda biyar, ƙofofi guda 10, wa wanda ya san sun shigo. Sai suka yi alƙawarin ga inda za su haɗu, su haɗa fada. Kawai kurin aka yi yarjejeniya a nan. Wa ma ugni ankum min Allahi min shay'in. Amma fa duk da haka zan ce ku shiga ta ƙofa daban-daban ɗin, ba zan iya tsare ku daga komai ba, ba zan iya wadatar da ku in tsare ku daga idan Allah ya jarrabe ku zai haɗa ku da wani bala'i ko wani sharri, wallahi ba zan iya kare ku ba. Ka ji dogaro da Allah malam. Domin me? Inul hukmu illa lillah. Da wani abu hukunci da Allah yake wa bawa to a wajen Allah ne. Alaihi tawakkaltu, kaji to shine ga mahallin karatun, na dogara da shi. An gane ku, an gane. Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkiluna. Allah masu dogaro gare shi su dogara da Allah shi kadai. Duk wani mai dogaro kada ya dogara da wani, wallahi ya kama kafan wala. An gane ko, ya kama ainihin kafan wala. Duk wanda ka riƙe in dai ba Allah ba, Allah shi kadai ne in ka riƙe shi, wayyo ka tsira, ka hutu dun mun tsira. Allah ka ba mu ikon dogaro da shi. To mu ƙara ko matsaya, lokaci yayi ko? A ina shawara biyu malam, ga sanan da yawa kana kallo, ai ba zai yi mu kai su ba. Ka gane, ina ganin matsaya a nan. Allah ya sa masa albarka. Ko kuwa wanda muka karanta, eh, me kace? Shida da rabi. To mu dan ƙara din ko? At-tawakkul fi maqamil hijrati fi sabilillah. Ga wani tawakkulin, dogaro da Allah a matsayin ibada yayin da za yi hijira, yayin da za yi hijira a tafarkin Allah ma, to ana buƙatar a dogara da Allah. Fa fi zalikal maqamil alimi, a wannan matsayi mai raɗaɗi alal nafsin ga zuciya, don duk mutumin da aka ce zai kaura daga garinsu, kaura daga unguwarku, mana akwai raɗaɗi. Duk inda ka daɗe ka saba, ran da duk Allah ya ɗauke ka daga wajen, billahi da zai sai ka yi raɗaɗi, zuciyar ka ta damu, ai daga baya kuma abin ya rinka tafiya. To me ya kamata a yi? A dogara da Allah irin wannan matsayin. Wasafa Allahu, a daidai wannan lokaci yayin da za a yi hijira, abin da yake da raɗaɗi a cikin zuciya, sai da Allah ya siffata ibadahu bayansa bil mutawakkilina, da cewa masu dogaro da Allah ne. Dan wallahi in baka dogara da Allah ba, ba maki zuciyarka ta buga. Sabo a garinku, a unguwarku, a ce an kore ka, yanayi ya kama da lalle sai ka yi hijira saboda matsawa, azabtarwa, takurawa, an gane, sai ka yi kaura daga wurin.
To ya kamata ka dogara da Allah. To Allah ko sai da ya siffata bayinsa yayin da za su yi hijira dan Allah, sai da ya siffata da cewa sun dogara da shi, sai Allah ya dafa musu. Hai sai tarakul insanu, yayin da mutum zai bar ma'awahu, matattararsa, wa darahu, gidansa, wa amwalahu, ya bar dukiyoyinsa, wa ya tagharrabu, ya zama bako, wa yudahi bi ashiratihi, la ilaha illallah. Ya ainihin layya layya kenan mala, sakara fa'izan mala, danginsa gaba ɗaya ba su ya tafi shi kadai. Wa bi zikriyatil habiba, ya bar irin ainihin wato zikriyat, an gane, gurare na irin ƙauna da soyayya, irin inda zai rinka tunawa, abubuwan da zai rinka tunawa na ƙauna da soyayya duk zai bar su, mahaifarsa inda aka haifar, an gane, unguwarsu. Walakin yuhawwina zalika alaihi, amma at-tawakkulu, dogaro ga Allah, ga Allah, wallahi sai ya sauƙaƙa mara duk waɗannan abubuwa. Na ga ma wallahi wani yana kan hanya yake mutuwa, irin waɗanda ba mumine ba ne, ba su dogara da Allah ba. Amma yayin da kai mumini, waɗannan abubuwan duk suka bujiro ma, za ka bar duk inda ka saba, inda muka jero ma ɗannan mala, danginka, kai gada ba za ka tafi. To in ka dogara da Allah sai abin ya zama ma mai sauƙi. Qala ta'ala, Allah ya ce, wallazina hajaru fillahi, kaga wanda suka hijira dan Allah, min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su, takura musu aka yi, addini aka hana su yi, baka isa wallahi ka fito ka ibada ba, haka suka bar garin. Mutum kawai buta yake ɗauka wani sa'in ya ce zai je kamarwa, ma baka isa ka ɗau wallahi jaka, su ga jaka koya a hannunka ba, sun san kawara za ka yi make ka za su yi. Da kantinka shaƙaƙƙe da dukiya, a shaƙe da dukiya fa, gonakinka komai ya kawo, lambunka na dabino cike da dukiya mala, ga matanka, ga 'ya'yanka, in ka gaya musu kana tsoron akwai munafiki a cikin zai je gaya musu, ba ka sanar da kowa, kawai ya dai sulale shi kadai idan na ya tafi hijira mala. Ba irin waɗannan mutanen ba. Allah shi sa ya ce min ba'd ma zulimu, waɗannan mutane lanubawwi annahum fid dunya hasana. Kaku Allah ya musu, ya ce wallahi yana tanadar musu abu kyakkyawa a duniya. Da suka tafi Madina sai aka karɓe su hannu goma goma, ba hannu huɗu ba ma, ba hannu biyu ba, hannu goma goma aka karɓe su da suka je Madina. Dan mutum zai raba gidansa ya baka rabi, in yana da wani gidan ya baka, ya je ya raba gonarsa ya baka, kai ƙarshen ƙarshe abin da ba a yi ya raba matansa ya baka. Hadisi ne ba ingantacce ba, labari ne ingantacce ba, duk ɗan adam ba a yi, duk duniya ba mu taɓa jin al'ummar da suka yi ba. Ina da mace na saba da ita, mata na biyu, mata uku, in zo in ce zaɓo wacce kake so a ciki, ba in ce kai je ki na sake ki ki idda, matan ne babu a gari, je ki na sake ki ki je ki idda ki aure na daman na gaji da ita, ko ba ka ba ne abun Musa, na gaji da ita da alama, amma fa ni zan zo in ce zaɓa, sai ka zaɓe wacce na fa ƙauna ɗin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi ko ba haka ba ne? Shikenan fa, wa yu'thiruna ko ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ba irin waɗannan mutanen ba wallahi, suna da buƙata, suna da tsananin buƙata, ya ce je ka. Ai ƙarshen ƙarshe kenan dai, ƙarshen ƙarshe wallahi haka suke yi. To in kawai mutumin ya ce matarsa ma zaɓi wacce kake so, ya ce ka je ka aura, me ba zai baka ba? Wala ba abin da ba zai baka ba. Haka ba suke yi. Shi yasa Allah ya ce lanubawwi annahum, yayi ya ce tunda sun hijira dan ni, to ni ma ko zan tanadar musu matsugunni kyakkyawa a gidan duniya, wala ajru la akhirah. To ba nan ba ma, inji Ubangiji ya ce kuma ladan lahira akabaru ya fi wannan girma, law kanu ya'lamuna, da sun san da haka, ga aljanna. Allazina sabaru, kaga da za su yi hijirar, kaga sun yi haƙuri, su ne wanda suka yi haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga mahallin karatun. To dogaran nan da Allah da suka yi shi ke taimaka musu, ba abin da ya dame su ba. Da ba akan hanya mutum zai yi kafin ya je Madina, ya ga yau shi kenan yana tafiya kawai yana wana wala gigi, komai naka ka bari, komai kwandala babu a jinka ka bar kowa. Wallahi dogaro da Allah ne ya sauke musu al'amarin. Juriya da haƙuri, wa ala rabbihim, gashi nan, wa ala rabbihim yatawakkaluna. Allah ne ba mu labari ba irin shikenan su je suna walwala, suna farin ciki, suna murna, haka suke shiga Madina mala. Wanda ya damu suna zuwa mutanen Madina kuma Allah lanubawwi annahum fid dunya hasanatan, a karɓe su hannu huɗu mala, share masa hawaye mala, haka suka rinka yi.
Wa ni'mal muhajirun wa ni'mal
Mu ansar, gashi nan.
Wanzur, kalli mana, ila tawakkulin nabi, kalli dogaro da annabi, wa sahibihi, da sahibinsa Abubakar Siddiqi, fi dariqil hijra. Kalli dogaron da suka yi mana ga Allah a hanyar su ta hijira. Allah ya ce illa tansuruhu, tunda kun ki taimaka masa, faqad nasarahu Allah, Allah ya taimaka ku kafaran Maka, tunda kun sallama shi kun ki taimaka masa, Allah ya taimakar. Iz akhrajahu allazina kafaru, ku tuna lokacin da kafarai suka fatattake shi, suka kore shi, thaniya thnaini, su biyu suka fice. Idh huma fil gari, yayin da suke cikin kogo, iz yaqulu li sahibihi la tahzan. Na fata an gane. Sai yasa mun karanta wannan karatun, suka ce duk cikin sabon annabi duk wanda ya ce sai na Abubakar ba sahabin annabi ne, kafiri ne. Sabanin wani sahabin, saboda shi nassin Qur'ani, nassin Qur'ani, nassin Qur'ani ne ya ce iz yaqulu li sahibihi. Ya kai dan shi, ya ka shirya, ka tubar wa Allah, ka daina shi'anci. Wallahi abin da suka dora ka akai malam keke ne, ba ma keken bera ba. In akwai abin da ya linka keken bera, na rantse da girman Allah shi ya fi sauƙi. Wallahi an cutar da kai dan iska ce ƙarshe. Ba wani nasi da aka dora ka akai illa hayaniya da tarkace da ƙarya da rudi na shaidan mala. Iz yaqulu li sahibihi, nasi ne na alqur'ani, amma ka zagi sayyidina Abubakar. Malamai suka ce duk wanda ya ce da sabon annabi wai ba sahabi ba ne, suka ce a ce fasiki ne. Amma duk wanda ya ce sayyidina Abubakar ba sabon annabi ne, kafiri ne, saboda Allah ne ya ce iz yaqulu li sahibihi, kai ka ce a ba sahibin sa ba ne, me kake nufi? Ka kare ta Qur'ani. Iz yaqulu li sahibihi, yayin da yake faɗa ga sahibinsa sayyidina Abubakar ne. Duk nasi gangariya, hadisai gangariya yadda sayyidina Abubakar ne. Iz yaqulu li sahibihi, in ƙara maimaitawa ka ƙara bakin ciki a ga dan shi'a. Iz yaqulu li sahibihi, yake faɗa ga sahibinsa sai da na Abubakar, la tahzan, me na damuwa, ka daina damuwa, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu da dafawarsa da taimakawarsa da komai. Ya ga ya rude mala, hakkogon sai da suka zo kafaran nan a buɗe yake, babu wata kuciya, babu wani ainihin mai gizo-gizo da aka, duk ƙarya ne wannan, duk hadisan ba su inganta ba, duk ƙarya ce, ba wani hadisi da ya tabbata. An gane Allah zai kara annabinsa sai ya haifar da wani Allah kai karɓi da Ubangiji. Ƙuru-ƙuru haka saka leƙa cikin wannan kogon, sai na Abubakar ya ce kaga gahi ne zuru-zuru, ina kallon sa suna kallo na, yana haka ko kallon yana kallo amma ba su gansu ba. Shi ne hankalinsa ya tashi, ƙuru-ƙuru gashi yana kallon sa suna kallon sa, wane kamar ka ce wane ce wane, amma kuma wai ba su gansu ba. Suka ce mu koma, suka koma. Ina annabi ya ce kai wai me kake zato ne, wai ma zannuka ne bi isnani Allahu thalithuhuma. Annabi ya ce me kake zato, kana ta mu biyu ne, Allah ne na ukun mu. Haka hadisin Buhari ya ce mana ko, Allahu thalithuhuma inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Ai da dafawa sa ake nufi, ba ya zo ya liƙe a wajen ba ne, wannan kuma ba daidai ba ne. Allah baya saukowa daga saman al'arshi, wannan dafawa ake nufi, ma'iya, ma'ana ma'iya ce ta at-ta'yidi wan nusrati, da Allah ta ga karfafawa, dafawa. A da wannan ma yana nan ana yi, ko sarkin yana yi, gwamna yana yi, shugaban kasa ma yana ce muna nan tare da ku, za a iya like muku ko ai ga inda da ya ce ina nan tare da ku ko, to inda mutumin arziki ne za ku ringa ganin alhairata yana zuwa, shine abin da ake nufi ko. Malam kar ka da muna nan tare da ku, za ku yi ta ganin abin da aka alƙawarin nan ana da ta yi, saboda karimai ne, mutumin kirki ne, ba ƙarya bace, ba ƙaryar siyasa bace. Kar ku da muna nan tare da ku, duk za a zo a yi abin da ake, in Allah yadda kuwa za ka ga ya sa abin a ransa, za a yi ta kawo muku dafiya. Ba shine ma'ana muna nan tare da ku, haka take ita ma wannan ma'anar. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Allah ya saukar da nutsuwa a gare shi. Wasu suka ce sai yana Abubakar din ake nufi, dama shine a gigice, ba sai na Rasulullahi ba, ko ba haka ba ne ko? Wa yadahu bi junudin, ya karfafe shi da rundunoni. Anan fa mala'iku ne suka zo suka kewaye kogon kake abinka, mala'iku ne suka zo suke kewaye, da sun yi nufin attempting din taba annabi, wayyo da an yi fata fata da su. Lam tarawha, ba ku gansu ba. Waja'ala kalimatal ladhina kafaru sufla, Allah ya sanya kalmar waɗanda suka kafircewa Allah ƙasa take, kafirai kenan. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, Allah ya sanya kalmar annabin, kalmar Allah ita ce madaukakiya. Wallahu azizun hakimun, Allah shine mabuwayin sarki, an gane, mai ƙarfi, an kiyaye da kyau ko, mai ɗaukaka duk wanda ya biyayya gare shi, hakimun, ɗaukaka sa akwai hikima a ciki. Yasa din da Allah ya ce azizun, akasari yana sa hakimun.
Suka ce ka san dalili? Ina fata an gane. In kana da buwaya, to kuma in ba hikima, sai ka ga buwaya taka tana sa kana zalunci a ciki. Sai yasa ake kaddarawa akasari sai ka samu mutum yana ji da kansa, yana da ƙarfi, sai kuma ga bashi da hikima. Al'amura sai ka ga yana al'amura cikin ainihin shirme, cikin barkatai, saboda jin kansa, saboda yana ganin ya isa. Baka ganin shugabannin saboda jin kansa da suke ga suna aiwatar da al'amura kuma na shirme, ba hikima a ciki. Sai yasa duk inda Allah ya ce azizun, zaka ji ya ce hakimun. An gane ko? Izza in ta haɗu da hikima sai al'amari su tafi daidai. In ta haɗu da gwaninta, ta haɗu da sanya al'amura daidai inda ya kamata. Don kalmar hakimun mai ɗora al'amura inda ya dace, an gane, inda ya kamata, inda ya dace, an gane. In kuma izza babu haki, babu hikima a ciki, an gane, to sai ga malam ta rugurguza al'amura, sai ta gabatar da abubuwa cikin bankawara da shauransu. Ya Allah, ka sa albarka cikin abin da makaranta. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu ikon ji da ɗabbakawa da biyayya a gare shi. Allah ka gafarta mana, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka shiga cikin al'amuranmu, Allah ka shiga cikin lamurrukanmu, Allah ka kasance ma'ana tare da mu a cikin dukkan al'amuranmu. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.